الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'abuta ambatan Allah, wanda muka taru a wannan masallaci, musamman babban shehinmu, jagoran wannan masallaci mai albarka, Sheikh Muhammad Nura Arzai, Allah ya ƙara mai lafiya ya ja da kwanansa, da kuma jagororin wannan ƙungiya mai albarka Kafilatul Mahabba, tun daga kan babban jagoranta na ƙasa, duk da ba ma tare da shi a nan, Maulana Profesa Ibrahim Ahmad Makari, da kuma jagoranta na Kano Al'imam Muhtar, da sauran 'yan uwa duka, ina yi wa kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, na kirawo mu da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ambatan Allah, saboda a tafiyan mu ta Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba mu da wani abu da ya kai waɗannan abubuwan guda biyu, saboda su ne wanda suke ba da ma'iya. Dama zikiri zai baka ma'iya, zai baka zama da Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi sallam ya faɗa a hadisi wanda yake kudusi, ana jalisu man zakarani. Soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma za ta baka zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce almar'u ma'a man ahabba. Saboda haka babu wani abu wanda ya kai wannan, shi yasa Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya dora mu a kansa, yana cewa alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turaqina ila zikri wal hubbi. Maudu'in da za mu tattauna a wannan masallaci, duk da babu lokaci da yawa, maudu'i ne wanda in ka ɗauki ƙungiyar kanta kai dirasan maudu'in a cikinta za a samu abin da ake nema. Ita ƙungiyar Ƙafilatul Mahabba, domin ita kanta hoto ne na yadda ai wato samari ko matasa za su gina al'umma. Wato misali, maudu'in ka ce musahamatul fitiyan fi bina'il mujtama al-islami, a qafilatul mahabba namuzajan ko amuzajan. In ka ɗauke ta kai da rasan maudu'in ta cikinta, za a samu abin da ake nema gaba ɗaya. Ita kanta ta isu ta yadda matasan yanzu za su koyi yadda za su gina al'ummar tasu. Wannan maudu'i maudu'i ne mai faɗi, ga shi an jiya minti 25 aka bani. To ban san taya zan yi gaɗɗin abubuwan da na zo da shi ba, saboda maudu'in yana buƙatar dole sai mun san su wane ne matasan, menene bambanci tsakanin matashi da saurayi, sannan yaya matasa suka ba da gudunmawa gun gina al'umma a tarihi, sannan bayan wannan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da matasa, don mu san yadda za mu yi mu'amala da matasanmu. Abu na ƙarshe shine a wane fagage, a wane majalat matasa za su iya ba da gudunmawa gun gina al'umma. Waɗannan abubuwan in ana so a tattauna wannan maudu'in yana da kyau da a kalle su. Na farko, idan aka ce matashi, ana nufin wani mutum wanda yake marhalar farko ta rayuwarsa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ƙarfi na jiki da ƙarfi na ƙwaƙwalwa da ƙarfi na tunani da ƙarfi na abubuwa wanda ake buƙata a rayuwa. Wato wanda yake farawa a gun wasu daga shekara 15 zuwa shekara 40, wanda in muka kalli wannan ta'arifin za mu ga kamar matashi ya yi daidai da saurayi ta nan ɓangaren. To akwai wanda suke ganin cewa matashi ya fi saurayi faɗi, saboda shi matashi in za a duba ma'anarsa ana kallon nisba ne. Wato idan ya zamo shekarar ka 15, to a gun wanda yake shekara 45 kai matashi ne. Idan ya zamo shekarar ka 50, a gun wanda ya kai shekara 80, 75 kai matashi ne. To ni na fi gamsuwa da wannan ta'arifin, saboda zai fi ba mu damar kawo namazij na irin gudunmawa da matasa suka dinga bayarwa a tarihi gun gina al'umma. ‘Yan uwa, wannan shine ta'arifin matashi ko Saurayi wanda in muka kalle shi ta musulunci za mu ga cewa saurayi shine wanda ya shiga marhalar fara mafarki, kamar yadda malamai suke faɗa, zuwa shekara 40. Shi kuma matashi shine wanda ya fara girma har ya kai shekara 50 ma za a iya ɗaukar sa matashi, wanda yana ji ƙasarmu Najeriya an fi amfani da wannan ta'arifin. Shi yasa za ka ga yawanci ƙungiyoyin matasan masu shekaru da yawa ne suke jagorantar ta, sai ka ga ma duk sun zama tsofaffi, amma duk da haka matasa ake ɗaukar su. To idan muka duba tarihi za mu ga a tarihi tun daga farkonsa har ƙarshe ba a samu waɗanda suka ba da gudunmawa gun gina addini da al'umma kamar matasa ba. Idan aka ɗauki matasa da waccan ma'anan mafi girma da na faɗa, idan ka duba za ka ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam shine almaslul a'la a gunmu. Sanda Allah subhanahu wata'ala ya turo shi shekararsa 40, kaga kenan a wancan ta'arifin da muka yi mafi girma, annabi sallallahu alaihi wasallam a gun waɗanda aka tura shi, waɗanda da yawansu sa'annin mahaifinsa ne, kaga kenan annabi sallallahu alaihi wasallam matashi ne a gunsu. Shi yasa da ya zo ya isar da saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya ce isar, ya tara su gaba ɗaya, ya ce shi manzon Allah ne. Bayan maganganun da ya faɗa dukkan ɗaliban ilimi sun sani, sai ba wanda ya iya magana, saboda duk dattijo in ka faɗi maganganu ya gaskata ka, kuma daga baya ya zo ya ƙaryata ka, sai ya zama akwai tanakudi. Shi yasa ba wanda ya iya magana sai wanda yake da alaƙa da shi ta jini, wanda yake ganin cewa wannan fa a gabanmu aka haife shi, sanda aka haife shi ma ni na yanta baiwata, sanda aka haife shi ma na yi kaza, ya zai zo mana da wannan abin, ya zai zo mana da canjin da muka ɗauki shekaru mu da iyayenmu da kakanninmu muna kai, ai wannan abin bai kamata ba, shi yake gani. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabban laka ali hadha jama'atana. Wato wannan magana ce mai nauyi. Ka san shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam abun Allah ba a taɓa gaya mai wata magana mai nauyi Allah bai mai da martani ba. Take sai Allah subhanahu wataala ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. To kaga a nan abin da za mu lura shine Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da aka aiko shi ya fara ƙoƙarin gina al'ummarsa, saboda ya samu al'ummarsa a cikin duhu na jahilci, ya samu al'ummarsa a cikin bautar gumaka, ya samu al'ummarsa a cikin rayuwa kamar ta dabbobi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya turo shi don ya gina wannan al'ummar. Duk da waɗannan tahaddiyat ɗin da suke gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkanin tahaddiyat ɗin mun san su a tarihi, ba su sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rauni gun isar da saƙon Allah ba, gun gina al'ummarsa ba. Kaga me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana a nan? Mu ma matasa idan muna yin wani aiki, ko da al'ummar mu bata karɓa ba, to ya kamata mu ci gaba da wannan aikin. Ma dama wannan aikin in aka je ƙarshe za a samu natija. Tunda yanzu da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakata da abin da yake yi saboda irin abin da al'ummarsa take mai, kana ganin yanzu da an san wasu mutane Larabawa, amma yanzu Larabawa suna daga cikin jagorori a duniya, suna daga cikin waɗanda suka fi kowa ci gaba a duniya. Larabawa sai da suka kai ƙimmar shugabanci da ci gaba saboda wannan taimakon da Annabi sallam ya bayar gun gina su. Kuma abin da zai baka mamaki shine waɗanda suka taimaka mai gun kafo wannan aikin gaba ɗayansu su ma matasa ne. Wanda ya fi kowa girma a cikinsu banda mahaifin Ammaru bin Yasir shine Sayyidina Abubakar. In ka duba za ka ga shekararsa 38 ne, banda Sayyidina Hamza tun da shi daga baya ya musulunta, farko farkon waɗanda suka musulunta. Za ka ga Sayyidina Abubakar shekararsa 38 sanda Annabi sallallahu ya fara wannan da'awa kuma yake taimaka mai. Kaga shi ma yana wannan marhalar ta matasa. Sannan waɗanda suka ƙara taimaka irin su Abdurrahman bin Auf a lokacin bai fi shekara 30 ba, shi ma Sayyidina Usman a lokacin bai fi shekara 30 ɗin ba. Haka idan ka duba za ka ga wanda ya fi kowa ƙanƙantar shekaru Sayyidina Aliyu, za ka ga cewa shekarunsa ma gaba ɗaya ƙananu ne, ba su da yawa, amma ta ɓangaren ilimi sai da ya zamo a cikin sabon kakan babu kamarsa, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mai babu madinatul ilmi. Wannan yana nuna mana yadda matasa suke taimakawa gun gina al'umma. Sannan idan ka taho a tarihi zaka ga a cikin annabawan Annabi Musa, sanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi ya je gun Fir'auna, ya je ne a siffan matashi.
Saboda Fir'auna ya san sanda aka haife shi, ya san sanda suka raine shi da sauran duk abin da ya faru. Shi yasa yana zuwa gunsa abin da ya fara ce mai, alam nu rabbika fina walidan wa labis. Fir'auna ya ce mai, wai Musa, ba kai ne nan muka rene ka kana yaro ba, ka zauna a cikin mu shekaru, sannan ka aikata abin da ka aikata, wa kunta minal kafirina, kamar yadda shi Fir'auna ya faɗa. Amma abin da nake so mu ɗauka mahallin shahid a nan shine, abin da nake so mu ɗauka mahallin shahid a nan shine, Annabi Musa da Fir'auna matashi ne. An ga gwagwar dukkan ɗaliban ilimi sun san abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. A haka aka yi ta tafiya, yana ta cutar da Annabi Musa, yana ta cutar da Annabi Musa, har dai Annabi Musa ya kai inda ake so a cimma, bai yi nawa ba. Kaga Annabi Musa shi ma ya gwada mana yadda matasa suke yin gungina al'umma. Sannan idan ka taho za ka ga Annabi Musa ko da ya girma, a wanda yake taimaka mai gungin abubuwa za ka ga cewa matashi ne. Kamar misali a saurayin da suka tafi gun Hadu tare da shi, wa yanzu qala Musa lifatahu, kaga matashi. Falan ma jawaza qala lifatahu, kaga matashi. Kaga kenan matashin nan shine yake ɗaukan mai abubuwa, yana taimaka mai gun yin abubuwan da za su gina al'umma. Sannan idan muka duba cikin Alƙur'ani za mu ga Allah subhanahu wata'ala sura guda yayi wadda a cikinta yake nuna mana irin gudunmawar da matasa suka bayar gun gina al'umma, wanda ita ce Suratul Kafi. Sun ga mutanensu suna yin abin da bai kamata ba, sai suke ganin cewa ya kamata a koma abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Suka ci gaba da irin wannan abin har abin ya fi ƙarfinsu, suka gudu kogo, suka yi shekarun da suka yi a cikin kogon. Ala kulla halin waɗanda suka yi wannan aikin matasa ne. Kaga su ma suna nuna mana cewa matasa sun yi iya ƙoƙari gun gina al'umma. Sannan idan muka ƙara tahowa za mu ga cewa a cikin sabbai, ko da yake mun ba da wannan misalin, a tarihi idan ka to za ka ga al'ummar Larabawa akwai wani lokaci da ya zo ya zamo a adabi da waƙa sun yi mugun rauni, wato a al'asul Usmani kenan, da harkar ilimi ma gaba ɗayanta ta yi mugun rauni. A wannan lokacin waɗanda suka tashi suka ce dole a samu canji matasa ne. Daga ciki akwai wanda ake kira Mahmud Sami Albarudi, akwai irin su Ahmad Shauki, akwai irin su Hafiz Ibrahim, wanda suka ga ya kamata dole adabi da waƙa a mayar da shi wato irin yadda ake yi a al'asul Abbasi, saboda suna ganin waƙa da adabi ya lalace a al'asul Usmani, saboda su Turkawan ba Laraba ba ne ba, wannan ne yasa larabcin bai da wata kima sosai a gunsu. Su kuma da suke Laraba sai suka ga ya kamata ba dole mu koma yadda abin nan yake a can baya. To haka dai suka yi ta wannan ƙoƙarin, ba su daɗe ba su ma wasu matasan suka zo suka ƙara hujumi ga wannan ra'ayin nasu, suka ga to ai wato waɗannan waɗanda suka ce a koma baya, su waɗancan na baya ai rayuwarsu suka yi, mu ma me zai hana tun da matasa ne mu mai ƙoƙari mu zo da sabuwar saƙafa. Sai suka ce bai kamata a koma baya ba, kamata ya mu ma mu ƙoƙari mu ƙirƙiro wani abin namu sabo a matsayin mu na matasa, wanda a cikinsa akwai irin waɗanda ake kira su Abbas Mahmud al-Aqqad, akwai irin su Ibrahim Al-Mazini, akwai irin su Abdulrahman Shukuri. Sannan akwai waɗanda su kuma wato su waɗannan haka suka dinga ɗaukar waƙoƙin waɗancan, musamman Ahmad Shauƙi ɗin nan da na gaya muku, suka dinga raddin su, suka dinga raddin su, saboda sun koma baya suna ganin ya kamata su yi abu wanda zai taimaka gun gina al'umma, su ka sabon abu wanda zai zama madubi. Wanda shi Abbas ya dinga hujumi ga Shauƙi, shi kuma Mazini ya dinga hujumi gaban Faluɗi. Kai da aka zo ma sai zama a cikin matasan wasu suna ganin gaba ɗaya ma kamata ya a daina waƙa da wazani da ƙafiya, wanda shugaban wannan ita ce Nazukul Mala'ika, ta zo ta ce dole ne yanzu waƙa ta dawo a samu shi'irul hall. Ya za a ce mutanen da sun yi waƙarsu da ƙafiya da wazani, ana ta shan wahala, kana so ka isar da saƙo ta cikin waƙa, amma wazani da ƙafiya yana hana ka. Ai kamata ya kawai mu aje wannan wazani da ƙafiyan mai amfani da abin da muka sani mu yi waƙa, don waƙa a wannan lokacin tana taimakawa gun farkar da al'umma. Haka zuma suka yi ta wannan, duk da abin bai samu karɓuwa ba sosai, su da kansu daga baya duk sun dawo sun yi taraju'i, sun ga a koma wancan tsarin da ake kai na baya. To wannan dai a taƙaice shine wato gudunmawar da matasa suka dinga bayarwa a tarihi.
Sannan idan muka dawo gun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci matasa, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su muhimmanci sosai, ya ba su muhimmanci sosai. Domin idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi tagomashi, yakan faɗi matasa a ciki. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum bakwai Allah subhanahu wata'ala zai inuwantar da su ranar alkiyama, ranar da babu inuwa sai ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko imamun adilun, shugaba mai adalci. Sai na biyu ya ce wa shabun na sha'a fi ta'atillah. Na biyu shine saurayi matashi wanda ya rayu cikin bin Allah subhanahu wataala. To daman waɗannan biyan idan kana so ka ga al'umma ta lalace, to su lalace. A ce shugaban ku mara mutunci ne bai da adalci, sannan a ce matasan ku ba san inda suka nufa ba, to al'ummar ku gaba ɗaya ta lalace gaskiya, an samu ba ƙaramin matsala ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba su muhimmanci sosai. Sannan abu na biyu, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taimakawa matasa, yana mu'amalanta su da taimaka musu gun yadda za su zamo masu kamewa. Wannan ne yasa hadisi wanda yake mashhuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya taron matasa, wanda yake da iko na yin aure ya aure, tunda malamai sun fassara ba'atan nan da fassarori kala-kala. Ala kulli halin mu ɗauke shi a matsayin azzawaji ɗin kamar yadda wasu suka fassara, wanda yake da ikon yin aure ya yi aure. Me wanda yake nuna mana? Annabi sallam ya kula da matasa, ya san cewa idan matashi bai iya kama kansa ba, to wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske gun rusa al'umma. Wannan yasa Annabi sallam ya janyo hankalinsu ya ce su yi aure. Da ke auren yana buƙatar dole wannan ba'ad da Annabi sallam ya faɗa, sai ya ƙara kawo musu wani solution ɗin. Ya ce wa man lam yastati fa alaihi bisawmi fa innahu lahu wuja'un. Ya ce wanda bai da iko, to ina umarta su da yi azumi, domin wannan azumin gare shi kariya ne. Kaga Annabi sallam ya nuna matasa yadda wato ainihin za su kare kansu daga matsalolin da za su iya taimakawa gun rusa al'ummarsu. Akwai hadisi wanda ban san ingancinsa ba, amma dai ala kulli halin qad ittafaqa al-huffaz ala jawaz al-amal bil hadith ad-da'if fi fada'il al-amal aw at-targhib wa at-tarhib. So dukkan ɗaliban ilimi sun san wannan. Wani sahabi ne ya zo gun Annabi sallam ya ce Annabi sallam ya mai izini ya yi zina. Sahabbai suka taso mai, yaya za ka zo gun Annabi sallam ka faɗa haka? Shi kuma Annabi sallam ka san cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Sai ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Sai Annabi sallam ya ce zaka so a yi haka da mahaifiyarka? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to ai su ma mutane ba za su so a yi haka da mahaifiyarsu ba. Annabi sallam ya ƙara cewa zaka so a yi haka da ƴarka? Ya ce a'a. Ya ce to ai mutane ma ba za su so a yi haka da ƴarsu ba. Ya ce Annabi sallam ya ƙara ce mai za ka so a yi haka da wancan ka? Sai mutumin ya ce a. Ya ce to ai su ma mutane ba za su so haka ba. A ƙarshe sai da wannan saurayin ya nutsu cewa abin da zai yi ba daidai ba ne ba. Sannan Annabi sallam ya mai addu'a, Annabi sallam ya nemi Allah ya gafarta mai, sannan ya kiyaye farjinsa. Me Annabi sallam yake koya mana a nan? Idan matashi ya yi laifi ko ya yi wani abu, ka a tozarta shi. Yana daga cikin abin da muke fama da shi a wannan lokacin namu shine in matashi ya yi wani abu wanda bai kamata ba, maimakon a yi mai wa'azi sai a zo a yi mai bidiyo a tozarta shi. To dama in ka ga mutum ya ɓuya yana zunubi, abin da ya sa ya ɓuyan nan kare mutuncinsa ne. To ka zo ka fito da abin da ya yi, ka yi mai bidiyo, to ba sai ya ci gaba ba kawai. Mutuncin dama yake karewa, mutuncin nasa kuma gashi ya zube. Kaga ba abin da ya rage sai dai ya ci gaba da abin da yake yi. Babban abin mamakin shine akwai waɗanda ake ganin masu gyara ne ma, suna daga cikin rundunoni, suna ɗaukan wannan hanyar, suna ganin ita ce za ta yi daidai, wadda maimakon ya zamo an gyara matasan sai a ƙara baza masu. Inda yana yin ƙaramin laifi sai kaga ya ci gaba. Mun ga da yawa, ya akwai misalai da yawa da suka faru na irin waɗannan da ake tozartawa su zo kuma su ƙara fitinta al'umma, wanda daman so suke a lalace din su ƙara ɗaukan nauyinsu su ci gaba da lalacewa. So Annabi sallam yana ƙara nuna mana yadda ya kamata mu mu'amalanci matasa ta wannan ɓangaren. Sannan idan muka duba za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin mu'amalar da yake yi da matasa shine yakan yabe su ya kuma ƙarfafe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya kalli Abdullahi bin Umar sai ya ce mai, ni'imar rajulu Abdullahi bin Umar. A ƙarshe sai ya ce sai dai baya yin sallah da daddare. Ka ji fa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da uslubin, sai da ya fara yabansa sannan sai ya ce baya yin abin da bai kamata ba. Tun daga lokacin an ce Abdullahi bin Umar bai ƙara bacci da daddare bai sallah ba, ko zai yi bacci yana yin bacci kaɗan ne. Mai Annabi sallallahu alaihi yake koya mana nan? Yadda za mu mu'amala da matasa. So bayan wannan, daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi yake amfani da su gun mu'amala da matasa akwai rahama, wato tausayawa matasa. Akwai tausayawa matasa, wanda daga cikin wannan za mu ga lokacin yaƙin Khandak akwai wani matashi da ya zo gun Annabi sallallahu ya kai uzurinsa na cewa shi fa yana buƙatar ya je ya haɗu da mahaifiyarsa. Annabi sallallahu zai tausaya wannan matashin ya ce to dai ma izini ka je ka haɗu da mahaifiyarka. Akwai, ina ji shi ma a yaƙi ne ko wani abu dai in ban manta ba, shi ma Annabi sallallahu ya izini ga wasu da su koma matansu. To duk wannan Annabi sallallahu yana koya mana yadda za mu mu'amalanci matasa. To na yi talkisin wannan gun, sai nukuɗa ta ƙarshe tun da damar lokaci ya tafi, shine guraren da matasa za su taka rawa gun gina al'umma. Na farko akwai majalin da shine daman wanda ya fi kowanne, shine almajalul ilmi wa ta'limi, wato fagen neman ilimi da karantarwa. Ba fagen da matasa suke amfani da shi gun gina al'umma kamar wannan fagen. Babban misali da yake tabbatar mana da haka shine Abdullahi bin Abbas. Sayyidina Umar yana shigo da shi cikin majalisarsa na ilimi, sai wasu daga cikin sabbai suke kishi saboda suna ganin Abdullahi bin Abbas ɗin nan sa'an ɗansu, sa'an ƴaƴansu ne, za a dinga shigo da su cikin su. Sai Sayyidina Umar ya saki fatawa akan fasara idza ja'a nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Yace me Allah yake nufi da wannan ayar? Dukkan nan suka yi ta ƙoƙari, Sayyidina Umar yana cewa ba haka ba ne ba. Sai Abdullahi sai ya ce to kai Abdullahi, me zaka ce akan wannan ayar? Sai Abdullahi bin Abbas ya fassara ta yadda ya kamata, sai ya ce to wannan fassara ita ce daidai. Ya ce to wannan dalilin ne yasa kuka ga ina shigo da shi cikin ku. Kaga kenan harkar ilimi tana daga cikin guraren da matasa suke ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Haka idan ka je jami'o'i, ka je tun daga marhalar digiri har marhalar PhD, musamman a wannan lokacin za ka ga waɗanda suka fi jan zare ta gun samun maki za ka ga matasa ne. Da yawa za ka ga wanda suka girma ba su da lokacin da za su yi waɗannan abubuwan, amma za ka ga matashi ya samu makin da za a yi mamaki. Matashi mai ƙananan shekaru ya yi bahasin da malaman da suke kula da shi ma sai sun yi mamaki ya aka yi wannan bahasin. Ya ishe mu da hujja Maulan Profesa Ibrahim Ahmad Maqari. Duk wanda ya bibiyi tarihin yadda ya PhD sa a BUK zai tabbatar da cewa tabbas matashi in yayi da gaske gun neman ilimi zai cimma abin da yake so cikin wato ƙanƙanin lokaci. Akwai wanda tare suka PhD da shi yake gaya min, ya ce sanda profesa ya zo BUK su sun daɗe da fara masters ɗin, amma duk sai da ya ga su gama. Me yake nuna mana? Ƙarfin matashi bin samun abin da yake so cikin sauƙi. Kuma a wannan lokacin fa lokaci ne wanda in za ka PhD a Department of Arabic na BUK, alal aƙal ɗan ƙaramin lokaci shine ka shekara 10, amma shi gaba ɗaya ban jin ya shekara 2 ya gama PhD gaba ɗaya. Saboda haka matasa suna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske gun ilimi da kuma koyarwa. Haka idan ka je yanzu zaka ga da yawa daga lakcarorin da suke koyarwa a jami'a matasa ne, kuma matasa sun fi jajircewa gun koyarwa. Saboda haka yana da kyau irin waɗannan damammakin a dinga samar wa matasa don su dinga gwada ƙarfinsu. Sannan abu na biyu shine majal na ƙirƙirar abubuwa. Majal na ƙirƙirar abubuwa, dukkaninmu mun san mafi yawan abubuwan da aka ƙirƙira a rayuwa, mafi yawan abubuwan da aka ƙirƙira a rayuwa za ka ga matasa ne suka fara ƙirƙirar su. Kaga kenan mu ma da muke matasa yanzu muna da wannan damar, za ka iya rufe kanka a gida ka ci gaba da neman wato ainihin yadda za ka yi irin waɗannan abubuwan da za su taimaka wa al'umma. Don yanzu misali idan ka duba za ka ga ta ɓangaren technology ɗin nan, mai Facebook, sanda ya ƙirƙiri Facebook bai kai shekara 30 ba, ban jin ya wuce shekara 25 ya ƙirƙiri Facebook. Ga shi yanzu ina jin shi ne bai wuce na biyar ba a masu kuɗin duniya.
Sannan in ka tara mutum 100, in ka tara mutum 100, da wuya ga samu mutum 50 ba sa yin Facebook. Yana da matuƙar wahala. Yanzu komai ma ya koma can. So kaga matashi ne wannan, mu ma muna da damar da za mu irin wannan tunanin don mu ga mun taimaka wa al'ummar mu gun kawo wani abu wanda zai dinga bawa al'ummar mu ci gaba ƙwarai da gaske. Saboda ƙirƙire-ƙirƙiren nan yana taimakawa ƙwarai ga ƙasar da wannan saurayin ya fito ko da wannan matashin ya fito. Saboda haka yana da kyau mu dinga ƙarfafar matasanmu akan irin waɗannan abubuwa. Sannan bayan wannan akwai almajalul liqtisadi wa riyadatul a'mal, wato ɓangaren tattalin arziki. Ɓangaren tattalin arziki, dukkaninmu mun sani ko al'ummar mu yanzu waɗanda suka fi samun kuɗi musamman a wannan lokacin zaka ga matasa ne. Kaga kenan matasa yana daga guraren da za su ba da gudunmawa shine ɓangaren tattalin arziki. Ya kamata shi ma a dinga ba matasa dama domin za su taka muhimmiyar rawa gun tsamo al'ummarmu daga cikin matsalar da take ciki ta taɓarɓarewar tattalin arziki. An samu wani mashru'i an ba matashi ya jagoranta, ya ɗebo 'yan uwansa matasa sun yi, to ba yadda za a kaga kuma a cikin waɗannan matasan wanda rayuwarsa ta fara gyaruwa, ya shiga kwata yana zuba kansa kwata don ya ta yanda duk yadda ko yaya mutum ya ilimi ba zai wannan ba, ko mutum ya dinga abubuwa wanda suka saɓa wa al'ada da addini kawai don ya ta yanda. To ai abin da yasa yake wannan, ya rasa marhalar farko, ita ce marhalar ilimi. Sannan abu na biyu, ya rasa marhala ta biyu, ba a saba mai sana'a ba, kuma ya yi abubuwa da yawa ta yi wanda yake ganin masu kyau ne, al'umma ba ruwanta da su. Kaga dole ya zuba kansa kwata don ya nemo wa kansa mafita, musamman ya ga da yawa a al'umman mahaukata suna samun tagomashi, kaga shi ma sai ya ƙoƙari ya haukace kawai. To wannan yana daga cikin abubuwan da muke fama da su a wannan al'ummar tamu ƙwarai da gaske. Sannan abu na biyu ko abu na uku shine almajalul siyasi wal qiyadi, wato fagen siyasa da jagoranci da shugabanci. Matasa suna taimakawa ƙwarai da gaske a wannan ɓangaren. Ina ji wannan ne yasa ma ƙasar mu har yanzu take ci baya, saboda da yawa jagoran shugabanninmu zaka ga masu shekaru ne, ba su da lokacin kansu ma ba sa iya ba muhimmanci yadda ya kamata balle mu. Amma yanzu mu ɗauki misali mana, sabon shugaban Senegal, zaka ga ai matashi ne, yanzu ci gaban da yake kawowa zai daidai da wanda muke samu. Sabon shugaban, ina ji Mali ne ko Burkina Faso, akwai wani matashi da yanzu Burkina Faso, wannan sojan, kaga shi ma matashi ne, gashi al'ummarsa turawa suna so su kau da shi saboda suna ganin yana ƙoƙarin gina al'ummarsa, al'ummar tasa ce take fitowa take ba shi kariya. Kaga kenan wannan yana nuna mana cewa duk ƙasar da ake so ta ci gaba a ba matasa dama, a ba matasa dama, su ne wanda suke da damar da za su canja al'umma. Amma dole a samu wato dattijai da za su dinga taimaka musu, domin shi dattijo tunanin da zai yo matashi ba zai yiwu ba. Amma shi matashi za ka same shi da karsashi gun aiki, za ka same shi da ƙarfin tunani, za ka same shi da ƙarfin gano abubuwa, wannan da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Amma kuma tunani wanda yake wato sa'ibi an fi samun sa a gun dattijai. To tun da shi yana da ƙarfin jiki sai a bashi shugabanci, ya zamo dattijai suna kula da abin da yake yi. Sannan bayan wannan akwai almajalul i'lami was saqafi, wato fagen jarida da kuma wayewa. Fagen jarida, dukkaninmu yanzu muna ganin yadda matasa suke taimakawa gun farkar da al'umma ta dalilin waɗannan jaridun. Muna ganin yadda suke ta faɗar abu, suke ta binciko abubuwa, suke ta binciko abubuwa a social media. Yanzu kamar misali wannan mutumin ko ɗan Bello sunansa ko, ana ganin yadda yake tono abubuwa, duk da abubuwan ba lallai ka yadda da komai ba, amma ala kulli halin wannan yakan taimaka gun tsoratar da waɗanda ba su da gaskiya a ƙasar nan kan su yi abin da ya dace. Amma an ga duba za ka ga shi ma matashi ne kuma yana yin abin nan ne a social media. Kaga kenan yana da kyau matasa su dinga amfani da wannan gun wayar da kan al'umma. Sannan bayan wannan akwai al-majalul adabi wal fanni, wato majal na adabi, rubuta waƙa, rubuta labarai ƙananu. Duk a ɗazu na gama ba mu labarin waɗanda suka kawo ci gaba al'ummar Laraba ko dukkaninsu matasa ne. Ga iya ƙoƙari Ka yi talkisin afkar ɗin a layi uku, sannan sai mutane su karanta. Mutane sun fi son su samu bidiyo, in bidiyo ne za su iya kalla, amma karatu ba sa yi. To yana da kyau duk da haka ta yiwu intajat ɗin ne ba ma samu masu jan rai ko masu wato ainihin motsa adifa, shi yasa ba sa karatun. Tunda yanzu ai akwai mawaƙi Rarara da yake yin waƙar baki ko waƙar baka suke ce mata, kaga ai waƙarsa tana zaga ko ina. To ta yiwu da a ce muna samun waƙoƙi na zube ɗin wanda suke kan irin wannan tsarin, za mu koma al'ummar mu za ta koma yin karatu ɗin, saboda dukkanin mu ai mun san yadda matasa mata suke karanta labarai, ba wanda ya kai su karanta labarai. To ya za a yi mu dinga rubuta labaran wanda waɗannan matasa matan ta cikinsa za su dinga samun saƙafa? Ba wai labari wanda za ta ji a zuciyarta dole sai ta samu mijin Nobel ba. Ya za a yi ta samu miji wanda yake da gida a America, wanda yake da gida a Ingila, wanda yake da gida a Abuja, wanda yake da private jet? Saboda me take tasirantuwa da wannan ba za ta auri ɗan uwanta talaka ba? Saboda ta karanta. Amma da a ce muna rubuta labarai wanda a labaran nan muna nuna yadda ɗalibin da yake neman ilimi yake shan wahala, amma yake haƙuri da talauci da rashi, amma a ƙarshen rayuwarsa yake yin nasara. Sai ta ga ya faro rayuwa a wahala, amma a ƙarshe ya yi nasara. Kaga a nan za ta gane cewa oh, wannan yaron ashe idan na aure shi ta yiwu nan gaba zai yi nasara. Kaga tunaninta zai canja. Amma kawai tun da aka ga an nuna mata sai mai kuɗi, sai ta zo ta auri, sai ta ce ita sai mai kuɗi take so. Shi kuma da yawa matasa ba a fiye samun su da manyan kuɗaɗe ba, sai su ɓige da auren tsofaffi. Kuma daga nan sai ga abubuwa dai sun bi sun ƙara lalacewa. Sai yana da kyau wannan gun shi ma a matasa su yi amfani da shi gun gina al'umma. Sannan majal na biyar shine almajalul lijtima'i wa tadawwi, wanda in ka kalli wannan ƙungiyar kawai ta ishe ka samfuri, wato fagen gina al'ummar da kuma yin abubuwa wanda suke na taɗawu'i, abubuwa wanda ake yi don Allah kenan. Kamar misali a wannan ƙungiyar an ce ana tufatar da marayu, kaga wannan aiki ne wanda yake taɗawu'i. A wannan ƙungiyar an ce ana zuwa prison a fitar da masu laifi wanda suke da ƙananun laifuka, kaga wannan abu ne wanda yake taɗawu'i. Da sauran irin waɗannan abubuwan masu yawa wanda in ka kalle su zaka ga suna taimakawa matasa, suna taimakawa al'umma gun gina ta in matasa suka yi amfani da shi. Sannan majali na shida shine almajalu difa'i wal askari, wato ɓangaren tsaro kenan. Kamar misali a samu soja, ɗan sanda, ba wanda suke taka muhimmiyar rawa a wannan ɓangaren kamar matasa. To matasanmu idan muka yi programming ɗinsu zai zamo sun taimaka gun kiyaye al'ummarmu. Muna ganin yadda a wannan al'ummar muke fama da matsaloli na tsaro a garuruwa mabambanta. Ba shakka idan matasanmu suka shiga irin waɗannan abubuwan, za a samu magance irin waɗannan matsalolin na tsaro. Sannan majali na bakwai shine almajalul bi'i wa tammawi, wato majal na kulawa da bi'a. Shi ma yana daga cikin ayyukan da wannan ƙungiyar take. Kamar misali dasa bishiya. Duk wanda yake wannan garin ya san yadda muke fama da zafi. Me yasa muke fama da zafi? Rashin bishiyu. To sai a samu wasu matasa da za su yi ƙungiya, aikin su kawai shine dasa bishiyu wato a unguwanni. Wannan zai taimaka ƙwarai gun rage wannan zafin da muke fama da shi da ɗumamar yanayi. Wanda bayan wannan ƙungiya akwai ƙungiyar da na sani a Facebook, ina ji ko sunanta Make Kano Green, wato ƙungiya ce wadda ita ma aikin da take yi kawai shine dasa bishiyun nan. To wannan yana daga cikin, kuma dukkaninsu in ka duba haka ga matasa ne suke yi. To wannan yana daga cikin ayyukan da matasa suke yi gun gina al'umma. Sannan bayan wannan akwai almajalus sihhi wa ɗibbi, wato ɓangaren da ya danganci lafiya da likitanci. Matasa suna taimakawa ƙwarai da gaske a wannan ɓangaren. In ka je asibitoci za ka ga mafi yawansu wanda suke zama jajirtattu a likitocin, za ka ga matasa ne, saboda sun je sun yi karatun, sun fito da zafin karatun. Wannan zai taimaka musu gun su dinga ƙoƙarin ba wa marasa lafiya wato kulawa yadda ya kamata, wanda wannan shi ma yana taimakawa ƙwarai gun gina al'umma. Wannan me yake nuna mana? Dole ne matasanmu mu dinga sa suna yin irin wannan karatun na boko, wanda ta dalilinsa za su zama likitoci, musamman matasa mata.
Dukkaninmu mun san yadda ake fuskantar matsala da mata in ba su da lafiya, namiji ne zai duba su. To idan ana sa matasa mata suna yin karatun boko na ɓangaren likitanci, zai taimaka ƙwarai gun magance wannan matsalar. Sannan majal na ƙarshe shine majal wanda ya danganci, shi ma dai majal ne wanda ya danganci koyon yare ko abu mai kama da haka. Za mu ga a tarihi akwai sabon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka shi ya koyi yare. Ban sani ba ko yaren Saryaniyanci ne in ban manta ba, ya koya saboda Yahuda suna rubuto wa Annabi sallam wasiƙa, Annabi sallam sai ya dinga bashi yana fassara mai. Waɗannan majalat ɗin su ne gura majalat ɗin da wato ainihin matasa za su taimaka gun gina al'ummarsu. Idan muka duba za mu ga Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, waɗanda ya tura ƙasashen waje tun al'ummarmu tana gudun boko, waɗanda ya tura ƙasashen waje su yi karatu dukkaninsu matasa ne.